A tace addini, a ware addini daga tsabar shi da tsakuwa, a fitar da abin da yake tsaba ne, a zub da tsakuwa. Sannan wannan tsaba gyararriya sai a tarbiyyanci mutane a kai. Ma'ana, mu ba mu yadda da cewa yadda musulmi suke a yau suna tattare da bidi'o'i da shirka da ƙarerayi da yaudara da magudi da abubuwa makamantan haka, ba mu yadda cewa wannan daidai ba ne, ba daidai ba ne. To amma ya za a gyara? Za a gyara ta hanyar dawo da su zuwa ga littafin Allah da kuma tarbiyya. Don haka mu da'awar mu ta gini ne akan a karantar, kuma a nuna wa mutum, kuma a ɗora shi a hankali har ya fahimta, shine tarbiyya. Don haka duk yadda za ka ji mun ɗauki zafi, amma ba mu da gaggawa, ba mu da ci da zuci a wajen da'awa. Don haka wannan mashru'in namu, wato wannan project ɗin namu, wannan aikin namu na cewa a tasfiya wa tarbiyya, a tace addini sannan a yi tarbiyyar musulmi akan addini tatacce, to ya bayyana a cikin waɗannan gaɓoɓi guda biyu. Gaba ta uku wadda ita ma tana da alaƙa da wannan ita ce ihya'ul fikr al-islami sahih fi daw'il kitabi was sunna wa ala nahji salafil umma. Sannan kuma raya tunani irin na musulunci ingantacce. Wato muna ƙoƙarin ne a dawo da musulmi su koma kan tunani irin tunanin musulmi na farko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, a bisa hasken Alƙur'ani da sunna. Wato hatta wannan ƙoƙarin da muke na a dawo da musulmi tunanin su ya zama irin tunanin musulmin farko, ba za mu yi ne ta hanyar philosophy ba, ba za mu ɗauko wasu logics ba ne. A'a, Ƙur'ani da sunna za mu karantar da musulmi har musulmi su gamsu, su dawo kan tarbiyya da tunani irin na musulmin farko. Wa izalatil jumud al mazhabi. Sannan yana daga cikin manufar da'awanmu shine irin daskarewa da ake a riƙe mazhaba, ka ce kai ɗan Malikiya ne mutu ka raba. To mu 'yan Salafiya muna faɗa da wannan muguwar aƙidar da wannan mugun tunanin da aka ɗora ka akai, wa ta'assub al mazhabi da kuma wa ta'assub al hizbi, da kuma goyon bayan ƙungiya kaza, ka ce kai in ba ƙungiya kaza ba to duk wanda baya cikin ƙungiya ɓatacce ne. To muna faɗa da wannan tunanin allazi saitara ala uquli kathirin min almuslimina, wanda ya mamaye tunanin da yawa daga cikin musulmi, wa ab'adahum an safa'il ukhuwa al-islamiyya an-naqiyya, wanda yin haka ya nesanta musulmi daga tataccen yan uwantaka na musulunci. Kana ji kana gani, musulmi kaza ba za ka bi shi sallah ba. Me yasa? Saboda yana yin kaza a cikin sallah, kai kuma kazan ya saba mazhabarka. Wannan barna ce. Na daga cikin manufar da'awar mu shine kawar da wannan. Shi yasa ko ga kusan shekaru 50 da suka gabata, Ka'aba tana da mimbarai guda huɗu. Akwai mimbarin Malikiya, akwai na Hanafiya, akwai na Hanabila, akwai na Shafi'iyya. Kowa baya bin kowa sallah. Amma lokacin da daula ta kafa a Saudiya a ƙarƙashin irin wannan da'awar tamu wadda Sarki Abdulaziz ɗan Abdulrahman ya kafa, uban su Fahad, sai aka gusar da wannan, aka bar mimbari ƙwaya ɗaya a jikin Ka'aba. A filin Arafa ya zama mimbari ƙwaya ɗaya ne. Kenan an dawo wa da musulmi tunaninsu irin yadda yake a zamanin Annabi. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mimbari ɗaya ne a gaban Ka'aba, duk musulmi in ya zo zai bi sallah. A filin Arafa mimbari ɗaya ne rak na ainihin Arafa. Haka duk inda aka je mimbari ƙwaya ɗaya ne. Amma kaga 'yan bid'a daga cikin waɗanda suke riko da mazhabanci, ba Malike bai yadda bi ba Shafi'i ba, ba Hanafi bai yadda bi ba Hambale ba. Wannan bid'a ce. Sarki Abdulaziz ya tarwatsa waɗannan mimbarai, aka kafa mimbarin musulunci ƙwaya ɗaya. Don haka mu 'yan Salafiya, mu Wahabiyawa, ko ba mu wa duniyar musulunci komai ba a wannan zamanin sai haɗa kan musulmi da muka yi a wurin aikin hajji da umara, wallahi da mu ta ci riba. Kuma walillahi darruna wa alallahi shukruna. Alherin Allah ya tabbata gare mu, alherin Allah ya kawo mana duk inda muke. Lallai wannan ya nuna da'awa ta Salafiya manufarta ita ce a haɗa kai, amma a bisa gaskiya, ba a haɗa kai a bisa ƙarya ba. Jama'a, kun ji manufa mafi girma ta da'awarmu. Don haka duk sanda wani zai sa ka a ɗaka ko ya kira ka wani gefe guda ya ce su Albani fa suna da wata manufa, Ce a ai gashi nan sun faɗi from the horse's mouth, sun faɗi da bakinsu. Saboda haka ba sai an sha wahala ba. Mu kuma ba mu da karan magana, bakinmu baya haila. Bai zama muna da wata aƙida wai sai dai a ji ta a bakin wani. Mu muke faɗi, mu muke wakiltar kanmu. Wani ba zai iya fassara abin da mu muke nufi ba, don haka muke faɗin abin da yake mu manufarmu da bakinmu. Da haka manufarmu a dawo zuwa ga Alƙur'ani mai girma, a karanta shi, a haddace shi, a fassara shi, a san ilmomin shi, a yi aiki da shi irin yadda magabata suka yi. Kaji inda bambancin yake. Don haka don kaga wani yana yin wani abu na Ƙur'ani, tafsiri, hadda Ƙur'ani, gasar Ƙur'ani da kaza, kar ka sake ka ce irin haka su Albani ma suke, sai in kaga yadda namu yake. Mu mun ƙayyade wa kanmu a gwargwadon yadda salafu suke yi. Sannan haka sunna, ba ma aiki da hadisi sai wanda ya tabbata. Duk hadisin da bai tabbata ba, ba mu da buƙatar shi, don in bai tabbata ba ma ba a kiran shi sunna. Idan ya tabbata za a kira shi sunna. To sannan kuma wajen fassara shi da aiki da shi, to sai mu dubi yaya ne Annabi da sahabbai suka tafi akai. Kun ji manufar mu babba. Manufar da ke biye da wannan ita ce tasfiyatu ma aliqa bi hayatil muslimina min ash-shirki ala ikhtilafi madahirihi. Ta ce abubuwan da suka makalkale wa musulmi a cikin rayuwarsu na shirka da dukkan irin nau'ukan shirka. Don haka a cikin da'awarmu muna da manufa babba, ita ce za mu rinka wa'azantar da musulmi, muna faɗakar da su game da shirka wadda ta makalkale musu ta wajen magana, ta wajen aiki da sauran abubuwan duk da shirka ta bullo musu. Wa tahdhirihim min al bid'a, da kuma tsoratar da musulmi da yi musu wa'azi game da su bar bid'a al-munkara, bid'a ɗin nan da take muguwar aba, wal afkar dakhila, da kuma munanan tunani waɗanda ba su a cikin musulunci, shigo da su akai, albatila, waɗanda suke batattu ne. Yana daga cikin manufar mu sai mun yi wa'azi akan duk aƙidar da ba mu yarda da ita ba, duk tunanin da ba mu yarda da shi ba, ba ma yin shiru, sai mun faɗa da baki, sai mun rubuta, sai mun faɗi ƙarar a ko'ina, kowa ya san menene matsayinmu game da wannan aƙidar, game da wannan tunanin. Ba ma yin shiru saboda tsoron kisa ko tsoron ɗauri ko tsoron kora ko tsoron duk wani abu da ake tunani akwai shi a duniyan nan. In dai muka ga wannan abun ya dace mu yi magana, ya saba ma aƙida ta gari, sai mun yi magana. Wa tanqiyati sunna min ar-riwayat ad-da'ifa wal mawdu'a. Na daga cikin manufar mu har wa yau ta tacewa, ita ce tace sunnar Annabi daga hadisai waɗanda suke na ƙarya da hadisai masu rauni, allati shawwahat safa al-islam, waɗanda waɗannan hadisan ƙarya da masu rauni su ne suka munana hasken musulunci, ƙyallin musulunci su suka gurɓata shi. To lallai mun sha alwashin duk inda hadisi yake bai inganta ba, sai dai in ba mu haɗu da shi ba, amma sai mun bayyana musulmi wannan hadisin bai inganta ba insha Allah, wannan hadisin ƙarya ne, sai mun bayyana. Tsoron baƙin jini da zagi da murtuke fuska da daina yi mana magana baya hana ko misƙala zarratin ko wa'azi kai a gabanmu da hadisin ka bai inganta ba, sai mun ce hadisin bai inganta ba. Don wannan yana daga cikin manufar da'awarmu. Mu kuwa 'yan salafiya muna rayuwa ne don mu yi da'awarmu, ma'ana ba muna rayuwa ne don mu rayu ba, muna rayuwa ne don mu rayar da da'awar. Haka duk inda rintsi ya rintsi, in muka ji hadisin ƙarya an danganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mun ce bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai in mu ma ilimin mu bai kai ga haka ba. Don muna faɗin haka muna masu furci da cewa ba mu san komai ba, wato ba komai ne muka sani ba, ba komai ne muka sani ba. Ada'an lil amana al'ilmiya, ada'an li amanati ilm. Muna yin haka ne ba don mu nuna mun iya ba, ba don mu ƙure malamai ba, ba don mu burge jahilai ba, ba don a ji sunan mu cewa mun yi kaza ba, a'a, sai don isar da amanar ilimi wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tintini a cikin ingantaccen hadisi wanda al-Imamu Abu Dawud ya fitar da shi, haka Ibnu Abdul Barr ya ruwaito shi a cikin littafin shi Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, Annabi ya ce: "Yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin udulu." Wannan ilimi na sunna, a kowane zamani mutanen kirki daga cikin mutanen zamanin su ne za a samu su ɗauke shi. Yanfuna anhu tahrif al-ghali. Da wannan ilimin za su rinka amfani suna kore duk wata zaƙewar masu zaƙewa, wantihalal mubtilin, da kuma ƙirƙirowar bid'a da mabarnata suka yi, wa ta'wilal jahilin, da kuma irin rudani da jahilai suke kawowa Wajen murɗe ayoyi da hadisai da kuma nasoshi na shari'a. Wa tatbiqan li amrillahi azza wa jalla, muna yin haka ne ba don mu burge ba, sai don mu aikatar da magana Allah da Allah yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaka wa juna wajen bin Allah da tsoron Allah. Muna ganin in muka ji ka ka kawo hadisin ka bai inganta ba, muka yi shiru, to ba mu taimake ka ba. Haka lallai ne za mu taimake ka, kamar yadda Allah ya ce a taimaka wa juna wajen bin Allah da jin tsoron Allah. Don haka ba za mu barka kai aiki da hadisi mai rauni ko na ƙarya ba, sai mun yi maka nasiha. Allah ya ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kar ku sake ku taimaka wa juna wajen sabo da kuma ta'addanci. Jama'ar musulmi, kun ji manufar mu ta biyu. Don haka a cikin da'awar salafiya akwai fada da shirka, a cikin da'awar salafiya akwai fada da bid'a, a cikin da'awar salafiya duk wata muguwar aƙida in ta shigo akwai fada da shi. Duk wani mummunan tunani in ya shigo, da'awar salafiya ta lazimta sai an yi fada da shi. Shi yasa lokacin da aƙidar Boko Haram ta shigo Najeriya, duk malaman ku sai suka yi shiru saboda suna tsoron 'yan Boko Haram za su kashe su. Amma mu 'yan salafiya ba mu yi shiru ba. Wajibi ne, mu ba muna yi ne wai don mu nuna gwamnatin Najeriya mu ne suwana ba, ba muna yi ne don musulmi su ce mu jarumai ba ne, a'a, lazimin mu ne na da'awar salafiya. Haka lokacin da aka kawo da'awar Shi'a a ƙasar nan, mu ɗin ne dai ba mu yi shiru ba, dole muka bayyana. Hakanan duk wata aƙida mummuna in ta fito ba ma yin shiru, sai dai in ba ta saba Alkur'ani da sunna ba, sai dai in ba ta karo da tafarkin malaman farko ba. So duk sanda ka ji muna yin irin haka, kar ka ɗauka burgewa muke, kar ka ɗauka so muke a ji sunanmu, kar ka ɗauka so muke wai mu ɓata suwa na rai. A'a, muna yin da'awanmu ne, lazimin da'awanmu ne faɗa da shirka da bid'a da kuma bayyana wa musulmi sharrorin da ke cikin munanan aƙidu da kuma munanan tunani in suka bayyana. Manufarmu ta uku daga bakinmu ita ce tarbiyatul muslimina ala dinihimul haqq, tarbiyatul muslimina ala dinihimul haqq wa da'watuhum ila al'amali bi ahkamihi wa tahalli bi fadailihi wa adabihi allati takfulu lahum ridwan Allah wa tuhaqqiqu lahum as-sa'adata wal majd, tahqiqan liwasf al-Qur'ani lil fi'ati al-mustathna min al-khusran, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، ولأمره سبحانه: ولتكن منكم ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Manufar mu ta uku, mu 'yan salafiya, ita ce tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya. Don haka mu 'yan salafiya muke karantar da Ƙur'ani da hadisi, muke kuma karantar da su a bisa tafarkin malaman farko. Don haka muke wa'azi, don haka muke laccoci mu faɗakar, domin mu ɗora musulmi akan addininsu na gaskiya. Wa da'awatuhum ila al'amali bi ahkamihi, kuma muna kiran musulmi su yi aiki da hukunce-hukuncen addinin musulunci domin su ne gaskiya. Wa tahalli bi fada'ilihi, da kuma cewa musulmi su rinka adantuwa da ainihin falaloli da darajoji na musulunci, ladubba da ɗabi'u da shiga ta addinin musulunci, musulmi su rinka ladabtuwa da su. Wa adabihi, da kuma irin tarbiyya da ladubba da addinin musulunci ya karantar, muna kiran musulmi su yi aiki da su, wanda yin haka ne kadai zai sa musulmi su sami yarda Allah. Yin haka ne kadai zai sa musulmi su tabbata kamar yadda Ƙur'ani ya siffanta su, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsame musulmi daga cikin waɗanda suka yi asara, da ya ce: "Wal asri innal insana lafi khusrin." Allah ya rantsuwa da zamani, ya ce ɗan adam ya shiga uku, ya yi asara, illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya, suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri. Da haka matuƙar musulmi suna so su shiga cikin waɗannan da Allah ya ce ba su yi asara ba, to sai sun tarbiyyantu a bisa addinin gaskiya, sun yi aiki da hukunce-hukuncen musulunci na gaskiya, sannan sai musulmi sun siffantu, sun adantu da ɗabi'u da tarbiyya da al'adu na musulunci. Sannan kuma lallai ne muna ainihin tabbatarwa da musulmi hakan ɗin shine daidai, saboda shine abin da Allah ya umarni, da Allah ya ce: "Walakin kunu rabbaniyina." Ya ku malamai, ku zama masu tarbiyyar jama'a, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, da littafin da kuke karantarwa na Allah, wa bima kuntum tadrusuna, da kuma karatuttuka da wa'azozi da kuke. Naka malamai na Allah suna tashi ne su karantar da mutane, Kuma su tarbiyyance su a bisa abin da suke karantar da su na littafin Allah. Don haka kaji manufar mu ta uku. Wannan manufar, idan ka lura da ita, da ita da wadda ke kafinta, wato ta biyu, dukkaninsu sun gini ne a bisa wani katafaren mashru'i namu mu 'yan salafiya, wato wani project namu. Project din shine a tasfiya wa tarbiyya alal musaffa,